Allah maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani da bai hana ni mu'amala da wanda muke da bambancin addini ba ma, balle kuma wanda muke da bambancin fahimta a cikin addini guda. Ina alaƙa da duk wanda alaƙa ta kama na yi da shi cikin dukkan ɓangarori. To amma kuma alaƙa ta da shi baya saka in ɓoye masa fahimta ta. Sunana Ibrahim Adam Umar Disina. An haife ni a garin Disina a 1978. Na kuma fara karatuna a wannan gari na Disina da ke ƙaramar hukumar Shira a jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. Na yi karatun firamare da kuma koyon baƙin Arabi irin yadda ake kaiwa yara makarantar allo. Daga nan kuma sai in tafi zuwa Misau bayan kammalawa na yi diploma. Daga nan sai na wuce Jami'ar Musulunci ta Madina na yi digiri. Daga nan sai na wuce Jami'ar Jos na yi digiri na biyu, sai kuma na je Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo inda na yi digiri na uku. To, ya danganta, inda a malamanmu na gida ne akan kuma ilimin addini, to gaskiya ba zan manta da Sheikh Jafar Mahmud Adam ba. Ni ne almajiri da na ja masa baki har ya karanta littattafai ɗaya bayan ɗaya guda bakwai daga farko har ƙarshe a nan garin Bauchi. Kuma ina daga cikin almajiran da bayan ƙauna irin ta malami har ma ƙauna ta mutum da mutum, malam yana gwada min, yakan zo har gidana, malam yakan bani a riga, ya bani takalmi, ya bani kuɗi. Abokinsa Abu Abdulrahman Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hakika role model ɗina ne. Ina fatan a ce Allah maɗaukakin sarki ya sa wata rana na zamto kamar sa a ɓangaren bincike, in kuwa ɓangaren wayewa da dattako da wato farar-farar da mutane, ina fatan a ce na zamto kamar Dr. Bashir Aliyu Umar. In kuma iya mu'amala da mutane da kuma hukumomi, zan so a ce na zamto kamar Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu. Idan kuma wato jajircewa da gwagwarmaya, ina so in zamto kamar Dr. Mansur Sokoto da kuma baiwar rubuce-rubuce. Da ya ce garinmu Disina gari ne wanda kogin Haɗeja Jama'ar ya bi ta gindin garin. Duk wanda yake garin da wahala bai yi ƙiriniya ta wato shiga ruwa da kuma wato su ba, wanda ni ma ɗaya ne daga cikin yaran wannan gari kuma na yi. Sannan na yi aikin lambu, na yi yaran lambu, sannan na yi dako, musamman lokacin da nake da buƙatar wato biya wa kaina kuɗin makaranta da kaina. Sannan kuma daga cikin abin da ba zan manta ba, inda ka ce na yarinta ne, na yi yaran mota. Na yi yaran mota musamman a Kano, kasuwar Rimi, asibiti. Babbar sana'ata ita ce a na doki, sana'ar annabin Allah Annabi Adam, kamar da Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi ya rawaita cikin littafin Al-Mustadrak cewa annabin Allah Adamu ya kasance a manomi. To alhamdulillahi ni manomi ne, nakan noma kusan duka abin da ake cewa noma a dai irin mataki namu na ƙasa, tun daga amfanin gona lokacin damina da lokacin rani, da kuma kiwo na nau'ukan dabbobi daban-daban har ma da kifaye. A Sunna TV ba ni na kafa ba. A wanda ya kafa Sunna TV wani bawan Allah ne Bahaushe, ɗan ƙasar Benin kuma ɗan asalin jihar Kano. Sannan ya nemi ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa su kawo wato wa'azuzzukan da za a ringa sakawa. A lokacin Ni ne aka bani mukamin shugaban Infotech na Izala na ƙasa, wanda hakan ya saka aka sanya ni wanda nake jagorantar talabishin ɗin. To amma kuma da tafiya ta yi tafiya, ita ƙungiyar Izala ta mallaki nata gidan talabishin ɗin da kanta, Manara TV, sai ya zamto cewa ni na ci gaba da gudanar da talabishin ɗin Sunna TV, wanda har ya kai lokacin da ya tsaya a lokatayya daban-daban, wanda tsayawarsa ta ƙarshe shine wanda muka dawo gida Najeriya muka fara watsawa akan Star Time. Sai ya zamto cewa a halin yanzu kusan komai da komai da kanmu muke gudanarwa, amma har yanzu akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninmu da shi wanda ya fara kafa talabishin ɗin. To, daga cikin dangin abubuwan da ya faru da ni wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, ba zan taɓa mantawa da lokacin da Malam Jafar ya sa a neme ni a duk inda nake. A lokacin babu wayar salula ne, kuma ban kai a ce na mallaki wayan tangaraho ba. Ya saka wani malami mai suna Malam Dauda, har yanzu ina ganin sa a idanun zuciyata, ya taho, shi ma a lokacin keke yake da shi, yana nema na. Ina zuwa ya ce min, "Ibrahim, ka yi sujjada." Na yi sujjada. Sai ya ce, "Malam ne ya kira yanzu a masallaci, ya ce a faɗa maka ka sami karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma ka neme shi a waya." A bakin cikin da ba zan manta da shi ba yana da alaka da shi Malam Jafar, kasantuwar ya bar nan garin Bauchi a ranar Alhamis, kuma a lokacin an yi walimar aurena, kuma Malam Jafar har ya zo ya shiga gidana, ya haɗa iyalaina, a lokacin mata na biyu, ya musu nasiha, ya ɗauki kuɗi ya ba su, ya kuma ja su cewa wato kada su ɗaga mu hankali, ni almajiri ne, su ba ni dama ne karatu, su ma almajirai ne. Washe gari ina zaune a masallaci bayan sallar asubahi, sai Dr. Mansur Isa Yalwa ya kira ni a waya, ya ce, "Ka na san abin da ke faruwa kuwa?" Na ce masa ban sani ba. Sai ya ce min, ai Malam Jafar an harbe shi, har ma an tafi da shi asibiti. Wanda na fara bugawa shine Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Sai ya ce shi ma yanzu yana kan hanyar tafiya asibiti, amma sai dai mu yi haƙuri, don labari ya sami cewa a Malam Jafar Allah ya yi masa cikawa. Wannan abun ba zan taɓa mantawa da shi ba. Mahaifina ya rasu, amma ina tabbatar maka, Malam Yusuf, ban shiga tashin hankalin da na shiga irin ta waccan ranar ba. Suratul An'am. Suratul An'am ita ne surar da ta fi bani wahala har gobe. Suratul Saffat. Wallahi tambayar babu maganar kamar matsalar zamantakewar aure da kuma rikice-rikicen a saki. Waɗannan su ne tambayoyin da aka fi yi min, ni dai a matsayin ɗan almajiri. Allah Maɗaukakin Sarki cin Alƙur'ani da bai hana ni mu'amala da wanda muke da bambancin addini ba ma, balle kuma wanda muke da bambancin fahimta a cikin addini guda. Ina alaƙa da duk wanda alaƙa ta kama na yi da shi cikin dukkan ɓangarori. To amma kuma alaƙa ta da shi baya saka in ɓoye masa fahimtata ko matsayata akan wani abu na addini. Amma mu'amala kam dukkan ɓangarorin ɗariƙa ko Izala ko hata Shi'a, ina da abokaina da muka taso muka yi gwagwarmaya da su, har yanzu kuma muna ci gaba da mu'amala irin ta mutum da mutum. Iyalina dai na kai kure, na kai geji, alhamdulillahi, mata na huɗu, sannan kuma ina da ‘ya'ya sama da 10. Wannan kan ƙaulan wahidan ɗan wake.